Ƙaunarta Nake, Babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim.
Hausawa suka ce wai don tuwon gobe ake wankin tukunya. Idan dai ba ina so ya daina bari na zuwa hidimata idan ta tashi ba, ai dole na bi umarnin shi. Badi'a ta yi nacin kiran Ismail a waya, ta yi saƙonnin har ba za su ƙirgu ba, duk don ya yi haƙuri ya je su mayar da aurensu, amma ya yi biris da ita ya ƙi kula ta. Kwananmu 10 da dawowa daga bikin Hafsa Ismail ya same ni a ɗaki, ina shirya kayan da aka kawo daga guga a cikin closet. Daga bakin ƙofa ya ce mini, zai je gida Alhaji na neman shi. To kawai na ce na ci gaba da aikin da ya tarar ina yi. Kai tsaye falo Alhaji na waje inda yake karɓar baƙin shi ya zarce, don a nan Alhajin ya ce ya same shi idan ya zo. Yana shiga ya ja ya tsaya daga bakin ƙofa, ganin Badi'a zaune daga ƙasa kan rug ɗin falon, sai mahaifinta da kuma wani ɗan uwan mahaifin nata zaune a kan kujera mai zaman mutum biyu. Daga gefe kuma Alhaji ne zaune a kan kujera three-seater. Tabbas da ya san dalilin kiran da Alhaji ya yi mishi kenan da ya ce mishi ba ya gida, don a yanzu idan akwai abin da ya tsana to maganar Badi'a ce. Ƙarasawa ya zauna daga ƙasa kusa da ƙafafun Alhaji, sannan ya gaida iyayen na Badi'a. Alhaji ne ya ce, Ismail, ga nan iyayen matarka sun zo, suna ba da haƙuri suna roƙon ka yi haƙuri ka mayar da ita ɗakinta. A take yanayin fuskar shi ta canza ya ce, Ban ƙi ta taka ba Alhaji, sai dai a gaskiya ni na haƙura da zama da Badi'a, saboda tuni na gane tsarin rayuwarmu ba iri ɗaya ba ne. Ni kuma babu ta yacce za a yi na ci gaba da zama da matar da ba ta ba ni girma a matsayina na mijinta. Kawun nata ne ya ce, Haƙuri za ka yi Ismail, domin shi al'amarin aure ya wuce duk yacce muke zaton shi. Ita rabuwar nan da kuke gani babu komai a cikinta face rashin alkhairi, kuma shi sakin nan da kuke rainawa shi ne halak ɗin da Allah ba ya so, don haka ka yi haƙuri, tunda har ta amsa laifinta da bakinta, ta kuma yi nadama, don Allah ka yafe mata ka kuma mayar da ita ɗakinta. Ai dai ga ta nan kana ganinta, tun da ta ji batun rabuwarku ta rabu da natsuwarta, in ban da koke-koke babu abin da take yi. Shiru ya bai ce komai ba don shi bai gama yadda wai Badi'a ta yi nadamar abin da ta yi ba. Ya dai yadda sakin ya dake ta fiye da tsammani, don abu ne da bata taɓa kawowa a cikin ranta zai faru ba. Alhaji ne ya amsa musu da insha Allahu babu wata matsala, Ismail zai mayar da ita ɗakinta. Nan kawun ya yi ta godiya yana nuna tsantsar farin cikin shi da irin wannan karramawa da Alhajin ya yi musu, don ya san banda shi ne ya amsa ba lallai ne Ismail ya yarda da komen na Badi'a ba. Kawun ne dai ya ce, Idan babu damuwa Alhaji me zai hana a yi ɗaurin auren yanzu, tunda babu buƙatar sai an tara mutane don sake ɗaurin auren, ko ya kuka gani? Ya ce yana mai kallon Daɗin Badi'a don neman yardar shi, duk da ya yi hakan ne don ba ya son a zo a samu wani saɓanin daga baya. Hakan ya yi kawai Daɗin ya ce, ranshi idan ya yi dubu a ɓace yake, da wannan zubar da kima da Badi'a ta sa su suka yi a wajen mutanen da har gobe yake ganin ba su isa ba. Alhaji ne ya ce mata ta tashi ta shiga cikin gidan kafin ya ɗauki waya ya kira Suleiman, ya aike shi ya siyo goro da alawa, ya kuma kirawo mutanen waje don su shigo su shaida ɗaurin auren. Shi dai Ismail yana zaune a gefe kamar an dasa shi a wurin, don ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi. Yau yake ganin abin mamaki, yana zaune da ranshi za a ƙaƙaba mishi auren dole alhalin ya ce ba ya yi. Kafin Suleiman ya dawo har an gama ɗaurin auren. Alhaji ne ya biya sadakin ya kuma karɓa wa Ismail auren a hannun kawun Badi'a da ya kasance waliyyinta. Godiya sosai suka yi wa Alhaji kafin su rabu, bayan sun yanke shawarar wani satin Badi'a za ta tare a ɗakinta. Bayan tafiyarsu ne Alhajin ya zaunar da Ismail ya yi ta tausar shi, yana ba shi baki a kan katsalandan ɗin da yake ganin ya yi mishi. Shi dai Ismail babu baka sai kunne, don a yanzu ba ma auren da aka riga aka ɗaura ne damuwar shi ba, illa ta yacce zai fara faɗa wa Zainab batun auren. Tun da ya dawo daga amsa kiran Alhaji na lura ya koma wani irin sukuku, kamar dai wani abu na damun shi. Na yi tambayar duniyar nan sai ya ce mini babu komai, don haka na rabu da shi na ci gaba da sabgogina. Ya rasa ta yacce zai fara faɗa mata an mayar da auren shi da Badi'a, ga shi har yau saura kwana 2 ta tare. Kwance yake a kan gado ya ƙura wa rufin ɗakin ido, ko ƙiftawa ba ya yi. Sai da za a tsare shi a ce tunanin me yake yi ba zai iya amsawa ba, don bai san takamaimai me yake tunawa ba. Na shigo ɗakin na iske shi a wannan yanayin, Da cikin kwanakin nan yawanci a haka nake samun shi. Zama na yi daidai saitin kanshi a kan bedside table. Hannu na sa na janye hannayen shi da ya riƙe kanshi da su, kafin na taɓa kan na ji ko temperature ta canza ne, sai kuma na ji shi sanyi ƙalau. Alamun dai babu rashin lafiya a tare da shi. Tabbas akwai abin da yake damun ka Ismail, sai dai ban sani ba ko matsayina bai kai ka sanar da ni damuwarka ba. Ganin na yi tambaya kullum sai dai ka ce mini babu komai. To idan ma dai ba za ka faɗa mini ba, ya kamata ka yi ƙoƙarin cire damuwa daga ranka, saboda ka san hakan ba ƙaramar illa ba ce ga lafiyarka. Tashi ne zan fita sai ji na ya riƙo hannuna cikin nashi. Juyowa na yi na kalle shi sai na ga ya ware mini dukkan hannayen shi, alamun na taho. Komawa na yi na kwanta a kan ƙirjin shi. Ya sa hannayen shi gaba ɗaya ya rufe ni a ciki. Mun jima sosai a haka kafin ya yi magana cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Ki yi haƙuri Zainab." Ɗan ɗagowa na yi na kalle shi kafin na ce, "Wani abu aka yi da kake ba ni haƙuri? Laifi na yi miki shi ya sa na kasa sakewa duk kwanakin nan don ban san da wacce fuskar zan iya kallon ki na shaida miki ba." Duk da gabana ya faɗi da jin abin da ya ce, sai ban nuna mishi ba sai ma cewa da na yi, "Ni kuwa har akwai wani laifi da za ka yi mini da zai sa ka kasa iya kallo na ka faɗa mini? Ina ganin idan har laifin bai saɓa wa shari'a ba, to haka nan za ka faɗa mini shi, ko da kuwa faɗar ba za ta yi mini daɗi ba." Maida ni ya yi a kan gadon ya kwantar kafin ya tokare kanshi da hannun shi, yana kallo na ya ce, "Ki yi haƙuri, an maida aurena da Badi'a. Kiran da Alhaji ya yi mini ranar na tarar da shi ne tare da iyayenta, sun je ba shi haƙuri a kan matsalarmu. A taƙaice dai an maida auren tun a ranar. Yanzu haka jibi za ta tare a gidanta." Duk da na ji matsanancin kishi ya turnuƙo ni amma na yi ƙoƙari ƙwarai na bar abin a cikin zuciyata. Ban bari fuskata ta nuna halin da na tsinci kaina ba. Da ƙyar na iya buɗe baki na ce, "Ai hakan da aka yi shi ne daidai. Allah ya tabbatar da alkhairi ya ba ka ikon yin adalci a tsakaninmu." "Amin Zainab, na gode da kika fahimce ni," ya ce yana shafa kaina a hankali, kamar mai lallashin ƙaramin yaro. Bayan kwana 2 Badi'a ta tare a gidanta. Har dare Ismail baya da alamar tafiya. Ni dai ina kallon shi ban ce mishi komai ba, har ya ƙari nuƙu-nuƙun shi ya mana sallama ya tashi ya tafi. Da ƙyar na samu barci a wannan daren, saboda kishin Ismail na can tare da wata macen ba ni ba. Ni na san a yanzu ba ni da wata matsalar da ta wuce ta zazzafan kishin da ke cin zuciyata, duk kuwa da yadda nake ƙoƙarin ganin na danne shi cikin raina ban bayyanar da shi ba. Tun da Badi'a ta dawo muka koma yin girki kwana bibbiyu kamar yadda muke yi da, sai dai kuma kullum a gidana yake zama idan har ba yana ofis ba, ko wani wuri ya je ya dawo to a nan zai yada zango. Tun ina yi mishi magana ina nuna mishi hakan da yake yi ba daidai ba ne har na gaji na daina, don ya ce shi saboda 'ya'yan shi yake zama, ba ya so yana yawan yin nesa da su. Ita ma Badi'a da yake lallaɓawa kawai take yi saboda ita ke son zaman, ya sa take haƙuri da duk wasu baƙin halaye da ya ɓullo mata da su. Ta san tabbas ba a taɓa yin ɓari a kwashe shi daidai ba. Tun farko ita ta yi wasa da damarta ba ta yi amfani da ita ta hanyar da ta dace ba, ga shi yanzu abin da ta yin ya zo ya dame ta. Babban abin da ya fi damunta ma shi ne matsalar rashin haihuwa, haihuwar da a da ta raina take gani a matsayin kasawa ko wani ci baya, don haka ne ma ba ta taɓa ɗaukar ta da daraja ba, don a ganinta ba ta daga cikin matan da za su yarda su ɓata lokacinsu wajen rainon ciki da haihuwa. Ashe ashe kuskure ta yi babba, don sai yanzu ta fahimci ita haihuwar ba abar banza ba ce, don ta lura har kusanci, girma da daraja take ƙara wa mace a wurin mijinta, duk albarkacin 'ya'yan da ta haifa mishi. Ga shi yanzu sai sintirin yawon ganin likita take yi, ko ta samu ta haifa mishi ɗa ko guda ɗaya ne. Tana ganin hakan ne kawai zai farfaɗo da matsayinta da ya dusashe daga zuciyar Ismail. Rayuwata a yanzu sai hamdala, domin kuwa ban nemi komai na rasa daga wurin Ismail ba, shi ya sa ma na nemi shawarar su Baba bayan da muka yi magana da Ismail, har ma ya ba ni goyon baya a kan ƙudurina. So nake yi ni ma na ɗauki nauyin karatun yara uku da iyayensu ke da ƙaramin ƙarfi na tallafe su kamar yadda ya tallafe ni a wancan lokacin, su samu ingantaccen ilimi kamar yadda na samu. Ina fata hakan da na yi zai sa sauran 'yan uwa masu ƙarfi a garin su yi koyi da ni, wajen inganta rayuwar yara masu tasowa, ta hanyar tsaya musu su samu ingantaccen ilimin da zai zame musu madogara a gaba.
Tun da Badi'a ta dawo ba mu haɗu ba sai yau a gidan Yaya Hafsa da ta haihu. Ta shigo ɗakin ta same ni ina shirya bebi. Zama ta yi suna gaisawa da su Yaya Binta da Yaya Saratu da ta tarar a ɗakin. Ba ta ce mini ba, ni ma ban ce mata ba. Sai da Yaya Saratu ta ce mini ba ta bebin Zainu idan kin gama shirya ta. Sannan ta juyo ta kalle ni ta ce, ashe ke ce? Na ce mata ina yini? Ta ce lafiya. Daga haka na miƙa mata bebin na tashi na fita. A falo na samu su Ruƙayya sun yanyama Ismail suna yi mishi surutu, ashe tare suka zo. Sau ɗaya na kalle shi na kau da kai na tafi kicin inda su Jamila ke aiki. Ina shiga ta ce, kishiyarki fa ta dage, na ga yanzu sai ƙoƙarin cusa kai take yi, har tana kiran mutane a waya wai a gaisa. Bini-bini sai ki ganta a gida wai ta je gaida su Hajiya. Ni dai na ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Na ce su suka sani. Kausar ya turo wai ta tambaye ni yaushe za mu tafi. Na ce ta je ta ce mishi ba yanzu ba. Tana fita na fara mita sai ka ce tare muka zo, da zai wani ce yaushe za mu koma. Jamila na dariya. Ba su wani jima ba ta ajiye wa Hafsa kayan bebi cikin ƙatuwar leda suka tafi. A hanyarsu ta komawa gida ne ta kalli Ismail ta ce, bebin nan ta bani sha'awa wallahi, sai na ji kamar ta bani. Ya ce, ai sai ta baki. Sosai ta kalle shi kafin ta ce, na faɗa maka ina zuwa asibiti ganin likita akan matsalar rashin haihuwar nan, baka ce komai ba. Bayan kuma ya ce ya kamata idan zan koma mu je tare. Waiwayowa ya kalle ta kafin ya maida hankalin shi wajen tuƙin da yake yi. Ya yi shiru kamar ba zai tanka ba sai kuma ya ce, a yanzu dai ba ni da time ɗin zuwa ganin likita, saboda hidimar gabana da ta sha mini kai, sai dai zuwa wani lokacin. Hannu ta sa ta ɗauke siraran hawayen da suka zubo daga idanuwanta, kafin ta ce, ba ka da lokacin da za ka je wajen likita tare da ni, saboda ba ka damu da damuwata ba, tunda kai kana da naka 'ya'yan, don haka rashin haihuwata ba matsalarka ba ce. Murmushi ya jin abin da Badi'a ta ce, shi dama gwano ai baya jin warin jikin shi sai na wani. Ita ta manta lokacin da yake binta akan su je su ga likita ganin an ɗebi shekaru ba su haihu ba, ta ƙi. A ƙarshe da ta ga zai matsa mata, sai fitowa ta yi gar da gar ta faɗa mishi, ita fa ba ta da wata matsala, haihuwar ce kawai ba za ta yi ba, don haka ta ɗauki matakin yin tsarin iyali. Duk yadda ya ta roƙonta a wancan lokacin akan ta yi haƙuri, ko da ɗaya ne ta bari su samu, ƙi ta yi. Sai kuma yanzu don rashin son gaskiya za ta ji haushin shi, akan ya ce ba ya da lokacin raka ta asibiti ganin likita. Da ma kin tsayar da kukan nan haka nan, don ni dai ban ga abin da na yi miki da zafi da ya sanya ki wannan kukan ba. Ke kika cuci kanki, ban cutar da ke ba Badi'a, tunda tun farko kin sani ba da yarda ko amincewata kika hana kanki haihuwa ba. Hasali ma na yi dukkan ƙoƙarin ganin kin yarda ko yaro ɗaya mu samu, idan ya so ki ci gaba da planning ɗinki ba zan hana ki ba, kika ƙi yarda. To yanzu me kike so na yi miki fi sabilillahi? Tunda dai kin san lafiyata ƙalau, ba kuwa zan yarda na je asibiti ana faman yi mini gwaje-gwajen da ba su da tushe bare makama ba. Ni dai ba zan hana ki neman lafiyarki ba, sai dai zai yi wuya ƙwarai da gaske na amince da zuwa gaban likita a kan matsalar rashin haihuwa, alhalin na san lafiyata ƙalau. Kasa tsayar da zubar hawayenta ta yi. Cuta ce dai ta san ta cuci kanta, don kuwa ba wani ya ba ta shawara ba, ita ta sa kanta, bare ta ce ko an cutar da ita. A gajiye na shigo gidan daga ofis. Wanka kawai na yi na zura doguwar rigar material. Na sauka kicin don shirya wa mai gidan abinci. Kasancewar yau yake dawowa daga tafiyar da ya yi zuwa garin Lagos, kuma a gidan zai sauka. Tuwon masara ne da miyar busasshiyar kuɓewa, sai farfesun naman kai da kunun aya da na yi na sa a firij. Bai shigo gidan ba sai bayan isha'i, don ya ce sai da ya tsaya a masallaci ya yi sallah tukunna. Sai da ya yi wanka sannan ya fito muka hau kan tebul, gabaki ɗayanmu har yaran. Ina jin su suna hira da su Abid, suna ba shi labarin abubuwan da suka faru da baya nan. Muna gamawa na tattare na kai kicin, kafin na kaɗa yaran zuwa ɗakunansu don a yi musu shirin barci. Sai da na tabbatar sun yi dukkan wasu al'adu da na sabar musu da shi kafin su kwanta barci, kama daga wanka, buroshin, zuwa yin alwala, sannan na sa duk suka hau gadajensu, suka yi addu'a. Sai da na rufe su da duvet kafin na kashe musu fitila na ja musu ƙofar na fita. Tuɓewa na yi na shiga wanka, na fito ɗaure da towel. Na tsaya a gaban madubi ina tace gashina da kum, sai ji na yi an rungume ni ta baya. Murmushi na yi na ɗora hannuna a kan nashi na ce, Dadin Kausar, a bar ni na ƙarasa shiryawa, dare yana daɗa yi ga shi kuma barci nake ji.
Wane irin barci kuma alhalin baki sallame ni ba? Dadin Kausar ba ka girma. Ƙara matse ni yayi a cikin jikin shi, cikin kunne na ya raɗa mini, "Ke ma ai ba kya girma. Kin san kullum idan ina tare da ke jina nake yi tamkar ɗan saurayi, saboda yadda kike tarairayata kina tattalina, kin mayar da ni tamkar ɗan jariri. I love you Zainab." Juyowa na yi na haɗa bakina da nashi na yi kissing ɗin shi passionately, kafin na ce, "Ni ma ina son ka mijina abin alfaharina." A cikin shekaru 10 na aurena da Yaya Injiniya, Allah ya azurta mu da haihuwar 'ya'ya biyar: Nana Fatima, Kausar, Nana Ruƙayya, Mahmud Abid, mai sunan babana Ilyas da muke kira da Walid, sai kuma a yanzu da nake goyon Nana Maryam. Babu abin da zan ce a rayuwata sai dai Alhamdulillahi, domin kuwa Allah ya azurta ni da samun jarumin miji, mai sona da ƙaunata, mai tattalin farin cikina da kula da dukkan al'amurana, don kuwa ba a nan kurkusa ya ajiye ni ba. Al'amari in dai nawa ne yana ɗaukar shi da girma, yana rawar jiki zai aiwatar da shi, don haka nake yin dukkan iyawata wajen ganin na samar mishi da natsuwa da farin ciki a duk lokacin da ya kasance tare da ni. Ba soyayya ce ta haɗa ni da Yaya Injiniya ba, ƙauna ce, wacce aka gina ta bisa tubali na gaskiya da riƙon amana, domin Allah ba don ana saka ran za a tsinci wani abu a gaba ba, ga shi kuma a ajin da ta ajiye mu a yau. Don haka kullum na waiwaya na waiwayo na kalli rayuwata daga farko har ƙarshe, nake yawan ambaton Alhamdulillahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi.